Karatu a sirrance ko a bayyane ladan shi daban ne? Yin karatu a zuci shi ma yana da lada?
To, ba a yin karatu a zuci, sai dai ka yi tunani a zuciyarka. Misali, mutum yana kallon Ƙur'ani yana ta tunani. Misali, ƙalu ya ƙala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih, sai ka faɗe ta a cikin me zuciyarka, wannan ba karatu kai ba, amma tunani kake yi. To shi kuma ba ka da ladan masu karatu. Shi karatu shi ne harshenka da labbanka su motsa, ko a jiyo ko kuma kada a jiyo. Idan ba a iya jiyowa, kana jiyar da kanka kaɗai ne, to sai a ce ka yi karatu a sirrance. Idan kuma wani na iya jiyowa, sai a ce ka yi karatu a me? A bayyane. To shi kuma karatu a sirrance da a bayyane kowanne yana da ladansa cikakke. Ya danganta ga inda ka samu kanka. Akwai inda zaka zo ka bayyana karatu, to kuma sai ka yi laifi ko a ce baka kyauta ba. Akwai inda kuma zaka ɓoye karatu a ce baka kyauta ba. Kamar misali sallah. Idan za mu yi sallar azahar la'asar, sai a ce kuma mu ɓoye karatun mu yi shi a sirrance. Idan kuma za mu zo mu yi sallar isha'i, rakoyin biyun farko da raka'a biyu ta farko ta sallar magariba da raka'a biyu ga baki ta sallar asubahi, to shi kuma su ake mu bayyana karatu. Rakoyin biyun ƙarshe na sallah na isha'i da raka'a ɗayan ƙarshe ta sallar magariba, shi kuma sai aka ce mu sirranta. To sai mutum ya gane bayyana karatu a bigiran da ake bayyana karatu, wannan wani abu ne da ake dubawa, sai ka yi shi akan daidai. Amma babu wani bambanci akan bayyana karatu da kuma ɓoye shi wajen samun lada. In dai ka yi karatun, kana da ladanka cikakke. Sai dai za ka iya kasancewa kuma ka yi karatun kuma ka nuna mutane abin da yake shine daidai. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Cewa yi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shin ya halatta ko bai halatta mutum ya yi amfani da wani sinadari ko mai da zai tsiro ko ƙara girman gemu domin cika sunna?
Ba sai ka jira lokacin sunna ya zo ba. Babu wanda ya ce da kai ka zo ka yi amfani da sinadari. Wani lokacin muna wuce gona da iri. Wato duk abin da Allah Ubangiji ya barka a haka, malam, ka yi haƙuri ba. Idan ka ga Allah bai fito maka da gemu ba, wallahi haka yake son ganin ka, kai haƙuri. Idan ya fito maka da gemu, shi kuma haka Allah yake so ganin ka, sai ka riƙe gemu don ka samu cika sunnarka. Amma ka zo ka ce za ka sa sinadari don gemun ka ya ƙara ne yawa, wa ya umarce ka da yin haka? Ai akwai shagiri, ko? Kun san shagiri? Za ka ga namiji har namiji ya yi shekaru, shi ba ma ya gemu. To shi bai da sunna? Ya yi sunna, ya cika sunna don bai aske ba. Misali in wannan kuke faɗa. Da haka wannan babu umarni a kai, kuma ina cewa bai dace ba mutum ya ce zai sanya wani abu wai don gemu ya fito masa ya cika sunna. Gaskiya ya yi haƙuri ya bari gemun ya fito yadda Allah ya yi shi. Na'am.
Shi kuma wannan yake ce, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Na farko ya ce, yanayin azabar kabari ko wuta, shin ruhi ne ko gangan jiki ake wa azaba?
To kamar inda ya tabbata, azaba ta kabari kamar azaba ce ake wa ruhi. Haka ma ni'imar kabari ni'ima ce da ake wa ruhi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan yan aljanna cewar za a ɗauki ruhin sai a sanya yi jikin wani tsuntsaye sai su rinka yawo a gidan aljanna da shi. Wannan zai nuna maka cewa azaba ake wa ruhi ba jiki ba ne. Ita kuma rayuwa ta kabari rayuwa ce ta barzakh. Rayuwar barzakh wata rayuwa ce da take tsakanin rayuwar duniya da kuma ta lahira. An gane? Shi ba rayuwa ba ce ta wannan jiki, rayuwa ce ta ruhi. To idan kuma aka wuce daga wannan gurin, to kuma sai a dawo rayuwa ta jiki kuma da ruhi. Dan a duniya muna rayuwar jiki da ruhi. To aka yi tashin alkiyama kuma sai a tada al'umma, sai a fara rayuwar jiki da ruhi. Yadda kake kallon ka haka zaka. To amma shi kuma makabarta rayuwa ce ta ruhi insha Allah.
Sai tambayar shi ta biyu yake ce, Allah subhanahu wata'ala yakan buga tambaya musamman ƙarshen wasu surori kamar alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Akwai wata na ji addu'a ne ko wani abu da ya kamata mutum ya faɗi?
Ba za a yi komai a gurin ba. Idan Allah ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ba za ka ce wa nahnu ala zalika Minal shahidi na ko kuma wasu abubuwan da suka kama da haka, wannan baya halatta ka faɗa.
Shahidi.
Kawai dai aka faɗa shi kenan, tambaya aka ita kuma tambayar Allah da ansar da tambayar suna ciki. Aka ce laysa Allahu bi akamul hakimin, ai tambayar ce amma ansa na cikin tambayar, shi yasa ba a buƙatar ansan ka dan ansa tana cikin tambaya. Kai ne zaka dubi yaro ka ce ba ni ne ubanka ba, wace ansa zai bayar? Eh? Ah, to ai shi ma ya san ansar, ko ba ni ne ubanka ba, sai dai sun koyar da kai domin ansa tana cikin tambayar. Allah ya sa mu gani.
Sai shi kuma wannan ya ce, Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam tsawon rayuwa mai amfani.
Amin.
Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin tsintuwa ta kuɗi ko makamancin wannan?
Idan mutum ya tsinci kuɗi, zai yi ta'arifi har na shekara guda. Mai ta'arifi zai sanar da cewa fa ya tsinci kuɗi, amma ba zai faɗi yawan kuɗin ba. Za a je duk guraren da ake sanarwa sai a sanar an faɗinci kuɗi. Idan bayan shekara ba a samu wanda ya zo ya nuna wannan kuɗin nashi ba ne, manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam yake cewa an fi so mutum in jakar kuɗin ce sai ka riƙe kalar jakar da komai. Mutum sai ya zo ya faɗi nawa ne, a wace jaka ce, da me aka ɗaure ta, da me aka yi kaza, kuɗin suna cikin me, ya denomination ɗin kuɗin nawa ne, me yanayinsu. In ya faɗa daidai sai a ɗauki dukiyar a bashi. Idan bai faɗa ba kuma ya kasa cimma wannan, ya kasa gamsar da ku ko da kuɗinsa ne, amma bai iya gamsar da ku a shari'a ba, to ba za a ɗauki wannan dukiyar a bashi ba. To idan bayan shekara ɗaya ba wanda ya zo ya nemi wannan dukiyar, to kuma shi kenan sai a dukiyar ta zama taka ko kai sadaka da ita. Sadaka da ita zaka ce kayi sadaka, Allah ya kai masa lada. Misali in kana son yin wannan, ko kuma ka cinye dukiyar, amma fa duk ran da ya zo ko bayan shekara 1000 ne in kana rayu, sai ya zo ya ce salamu alaikum, ka gan shi ya zo wani tsoho dai ya riƙe abin da na ta karkarwa, ya ce in 1932 ya yadda wani abu kaza kaza kaza, ya faɗa abin daidai, sai ka ce ƙwarai ko haka ne, ni na tsinci kuɗin kuma na yi cigiya amma na cinye. To amma yanzu ya zama bashi kenan a kanka, to kuma sai ka biya shi gwargwadon irin samunka. Ba zai ce a ɗauki kuɗin a bashi yanzu ba, bai isa ba, domin ka ci kuɗin ne akan babi na shari'a. Ina fata an fahimta. Idan kuma abin da ka tsinta ɗan ƙarami ne kamar naira 5 ko naira 10 ko naira 20, kawai ka tsince ta akan hanya, wa za ka yi wa cigiyarta? To wannan she'un yasir ne, babu laifi mutum ya amfani da ta kaɗan sai alewa ko ka ba almajiri sadaka. Wallahu a'lam.
Sai shi kuma wannan yake ce, Assalamu alaikum, miji da mata ne suka musulunta. To malam, zai sake ɗaura musu aure ne ko wancan auren na addininsu ya yi?
Dama ya ka faɗa ka ce miji da mata, tunda ko miji da mata ne auren yayi. Ba a sake ɗaura aure tsakanin mutumin da yake ba musulmi ba ya auri mace ita ma ba musulma ba. Kowane irin aure suka yi a wancan zamanin, in dai aure ne suka kira shi. Sai dai idan ya zama dama zaman banza suke a wannan addinin nasu ma, to shine kuma za a zo a ƙara ɗaura auren. Amma idan abin da suka yi wancan sunansa aure ko ma ya yake sunansa aure, to ba za a ƙara ɗaura auren ba, suna nan a matsayinsu na musulmai. To idan ma mijin ne misali ya musulunta, matar bata musulunta ba, to kaga auren ya riga. Idan kuma kafira ce babu auren, ko kuma a'a mijin yana nan a kafiri matar ta musulunta, auren ya rushe. To sai kuma sai wata rana kawai sai ta zo ta musulunta, to in ta musulunta za a dawo masa da matarsa ne, ba za a sake sabon ɗaura aure ba kuma. An gane? Wasu suka ce wallahu a'lam.
Sai tambaya ta biyu yake ce, malam, wai an ce idan mutum yana karanta addu'ar Annabi Sulaiman ba zai tsawon rai ba. So addu'an da ya kawo dai na Annabi Yusuf ne inda yake cewa rabbi qad ataitani minal mulki, ya ce har zuwa ƙarshe.
Wa allamtani min ta'wil ahadith fatir smart can zuwa ƙarshe.
Wai ba zai tsawon rai ba.
A to ba sai je na karanta ba. A'a. Allah mana jagoranci. Sai akwai wasu abubuwa sai ka rasa ina mutane suke samu abubuwa. Haka kawai ka zo ka ce wai addu'a an ce ka karanta ba za ka yi tsawon rai ba. Haka kawai. To in jiwa. Ni dai ban samu inda aka ce akwai wata addu'a wai in ka karanta ba za ka yi tsawon rai ba. An gane? Akwai dai abin da in kana so ka mutu za ka yi roƙa Allah ka ce Allah ya kashe ka. Amma ba akan cuta ba, haka kawai. Ka ce wallahi ka gaji, kai Allah, ka ce Allah ya ɗauke ka, Allah zuwa nan ba za ka jima ba. Allah ya taimaka ma sai ka mutu. Umar ɗan Khaɗɗabi kawai da aka je aikin hajji ne ya ga ya tsufa, ya ga mulkin Al'umma sun yi yawa. Ya ce to Allah, na yi rauni, ƙarfi na ya rauni, mulki na ya yaɗu, kan nan shekara na sun girma. Ya ce Allah ka ɗauke ni zuwa gare ka, ɗaukewa ba mai kunci ba. Wannan watan Zulhijjan bai wuce ba sai da aka kashe shi. Umar ɗan Abdulaziz tafiya yake kawai tadda wasu yara suna wasa, ce kai ku roƙa min Allah in mutu kun ji. Suka roƙa masa Allah, shi ma bai wuce ba ya mutu. So amma ba akan cuta ba, idan kuma cuta ce ta dame ka ba za ka ce Allah ya kashe ka ba. Sai dai idan ya zama labudda sai ka yi roƙon saboda masifar da kake ciki, shi ma ba za ka ce Allah ya kashe ka ba, sai ka ce Allah ka raya ni idan rayuwar ne mafi alheri, ka kashe ni idan kuma mutuwa ita ce ta fi alheri gare ni. An gane? Amma a ce akwai wata addu'a wai in ka karanta ta, wannan addu'a wai ba za ka yi tsawon rai ba, ni gaskiya ban san ta ba, ban san ta ba gaskiya. Na'am.
Sai shi na ƙarshe addu'a yake nema, kamar yadda waɗansu suka rubuta a jiya da shekaran jiya kan Allah ya biya musu buƙatunsu.
To wannan shi kuma na addu'a ne yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya biya masa buƙatarsa. To muna fatan Allah ya biya masa buƙatarsa. Ba shi kaɗai ba, mu ma duk muna nan muna da buƙatun mu wurin Allah, Allah ya biya mana gaba ɗaya. Azumin da muka fara Allah ka samu wanye lafiya, kuma ka ba mu ladan azumin mu. Fitintunu da muke ciki kowane iri ne, babba da ƙarami, Allah ka yaye mana. Masifa ƙarama da babba wacce muka santa mu santa ba, Allah ka yaye maka kiyaye mu. Ƴaƴanmu Allah ka tarbiyyar mana da su. Ƴaƴanmu Allah ka tarbiyyar mana da su. Iyalinmu da suke gidaje Allah Ubangiji ka riƙe mana su, ka tarbiyyar mana da su. Allah cuta ƙarama da babba Allah ka yaye mana. Allah ka sanya mu cikin haskenka, ka sa gaban mu haskenka, bayan mu haskenka ya Allah. Allah ka tsare mu tsarewa irin taka. Allah kada ka jere mu da talauci. Allah ka ba mu arziki mai amfani ya Allah. Allah kuma kada ka raba mu da addinin mu. Allah ka sa ran da za mu bar duniya, mu bar duniya a cikin addinin ka Allah. Allah ka yaye mana matsalolin mu. Allah kai ne zaka iya. Abin da yafi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Abin da muke ƙauna Allah ka fi kowa sanin abin da ya dace gare mu. Allah ka ba mu abin da yake alheri ne gare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.